To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kuka sani dai, sunana Abdul P1. Ina garin Kano da zama. Bayan haka na yi primary da secondary school duka a garin Kano. Wannan dai shine takaitaccen tarihin rayuwana. To gaskiya abubuwan da suka ja hankalina suna da yawa, amma zan iya faɗar waɗansu daga ciki. Gaskiya maƙasudin da ya sa na shiga harkar waƙa wani dalili ne guda ɗaya. Ni na kasance gaskiya ina son waƙoƙin soyayya, sannan kuma ina yawan sauraron su. Kamar a lokacin akwai Nazifi Asnanic, ina yawan sauraron waƙan shi. So ina sauraron waƙan shi ina jin wani abu a raina. To har haka ya sa mun kwaɗayin ya za na shiga cikin harkar waƙa kuma na samu damar halartar mutanen da suke cikinta. Wannan shine abin da ya ja hankalina kuma ya sa na har na shiga cikin wannan masana'anta. Eh to, ƙalubale gaskiya ba za a rasa ba, suna da yawa. To amma waɗansu ƙalubalen da zan faɗa wani abu ne kamar sirri ne a raina, wanda ka san idan aka ce ka tsinci kanka a cikin masana'antar nan dole sai ka haɗu da ƙalubale kala kala. To amma akwai abin da dole sai dai ka bar shi a cikin ranka, ba za ka fito ka faɗa ka ce ga ƙalubalen da na tsinci kaina a ciki ba. Sai dai kawai hakan mu fawwala wa Ubangiji, kuma hakan alamu ne na nasara a rayuwa. Gaskiya ne wannan. Gaskiya ni ma in na gaya ma na ce ma ga lokacin da na tsinci kaina ko kuma a cikin wannan yanayi ba zan iya ba. To amma dai zan iya tuna wata rana guda ɗaya akwai wanda ba zan manta da shi ba. Lokacin da zan fara zuwa in je ofis na waƙa, ma'ana in buga waƙa kenan. Na je wani ofis ana ce wani Idris. So ka san duk abin da za ka yi ko karatu ne yau baka iya shi ba, ya kamata ka tambayi wanda yake da ilimi a kansa sai ya tunasar da kai kuma ya koyar da kai. So gaskiya na same shi na tambaye shi ta yaya zan fara ko kuma ta yaya wani irin abu zan yi, sai yake kwatanta mun. So ban manta da wata rana guda ɗaya na zo na yi waƙa sai ake cewa kamar Sadi, kamar Umar, kamar Diwan, haka haka dai har ka zuwa nan lokaci. To gaskiya Umar ya kasance kamar abin kwaikwayo na ne gaskiya. Bayan haka kuma shi ma ina jin waƙoƙinsa. To amma dai murya da ta zo tamu da nashi da kuma Diwan, gaskiya wannan wani abu ne, lamari ne na Ubangiji da ya tsara, wanda kuma ba mu san me Ubangiji zai yi nan gaba ba a kai. A yanayin da na fi jin daɗin waƙa kamar yadda ka faɗa budurwa, eh gaskiya budurwata tana sa ni, tana ƙara mun shauƙi, ka gane? Ina nufin idan na ji muryanta sabon kari yana iya zo mun. Sannan kuma idan muka waya da ita ta gaya mun waɗansu kalaman nata, shi ma hakan yana ɗaukan hankalina wajen samun sabon kari wanda zan iya amfani da shi ko kuma waɗansu kalamai ko kuma waɗansu ɗangwaye wanda zan yi amfani da su a cikin waƙana. Gaskiya ubangidana a wannan masana'anta tamu, ba zan ce ba Umar ba ne ba, sannan kuma ba zan ce ba Idris ba ne ba, wanda na gaya ma a baya ana ce masa Idris na gudu. So gaskiya in zan ɗaga hannuna ko kuma zan faɗa in ce ko an tambaye ni a ce mun waye maigidana, ka gane? So shi zan fara kawo a farko saboda shi ne ya taimake ni kuma ya kama hannuna har ya nusar da ni abin da ban sani ba har ka wannan lokacin. To gaskiya ban fitar da kundi ba, sai dai shirye-shiryen hakan. To gaskiya waƙoƙina kowacce ina son ta, saboda in na ce ma ga waccan, ga wannan bana so ko kuma waccan nake so, da wahala. Kowacce dai gaskiya kamar kana magana ne akan bakandamiya. To gaskiya kowacce tana burge ni. Okay. Zuciya da soyayya take a raina kin zaunawa, zuma ta soyayya Taki ki bani na yau lasawa, kunne labari na ke so ya jiya. Dan kina da alkhairi kin nuna mini soyayya. Baki ke furtawa, idanu ke nunawa. To gaskiya wanda nake burin na waƙa da shi ba zai wuce Umar M Sharif ba. Shi ne mawaƙin da nake da buri na waƙa da shi. Kuma hakan ma ya zama kamar yana gab da faruwa waƙa tsakanina da shi, saboda insha Allahu nan da ba da jimawa ba akwai waƙoƙina tare da shi insha Allahu. Masu sauraro kuma za su saurara insha Allahu. 'Yan uwana mawaƙa masu tasowa ko kuma waɗanda suke kan wannan lokaci, shawarar da zan ba mu guda ɗaya ne. Idan ka shiga cikin harkar waƙa, kar ka ce lallai ilalla lokaci guda za ka ɗaukaka. Sai ka bi hanyoyi na haƙuri, sannan kuma sai ka bi a hankali, sannan kuma sai an sanya jajircewa, don shi ne babban abin da zai kai ka ga gaci, sannan kuma ka cimma nasara. To kira da zan yi wa masoyana shine ina yi musu albishir da sakin sababbin waƙoƙina insha Allahu nan ba da jimawa ba ta YouTube channel ɗina mai suna Abdul P1. Insha Allahu ba da jimawa ba za ku ji sababbin waƙoƙina insha Allahu. To masu sauraro, ina matuƙar miƙo gaisuwa na gare ku, sannan kuma ina yi muku fatan alkhairi. Allah ya sada mu da alkhairi.